بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu damar haɗuwa da ku a yau Alhamis, daren Juma'a, 26 ga watan Sha'ban, shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 7 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. A wannan masallaci mai suna Masjidun Nur da ke nan kusurwar fada a birnin Bauchin Najeriya, inda muka ware wannan darasi ya zama shine darasin farko na darussan da za mu yi domin munasabar watan Ramadan na wannan shekara ta 1445 in Allah ya so. Kuma mun ware wannan darasi ne saboda ya zo gab da ana shirin shiga cikin wannan wata mai albarka, wanda a cikinsa dama muna karatun Alkur'ani da sauran darussa. Sannan kuma saboda za mu yi darasi ne na musamman akan ahkamus siyam, hukunce-hukuncen azumi. Dama kuma mun saba kowace shekara mukan gabatar da bayani na hukunce-hukuncen azumi domin ya zama tunatarwa ga mutane, kuma wanda galibi ya dace a farko-farkon azumi kafin mutum ya shiga ya ji menene hukunce-hukunce da za a tuna masa akan waɗanda ya sani, a sanar da shi waɗanda bai sani ba. Kuma saboda waɗanda suke bibiyan karatu a kafofi na sada zumunta da kuma waɗanda ake sawa a kafofi na watsa labarai, sai ya zama tun da dama ba ma cika Ramadana gaba ɗaya da karatu, mukan rufe ne 25 ko da 4 ko da 3, to sai zama darussan da za mu yi kafin Ramadan ɗin su ne madadin kwanakin da za mu rufe waɗanda ba za mu yi ba a cikinsu a ƙarshen Ramadan. Haka wannan darasi da yardar Allah shi zai zama darasin da za a sa a ranar farko na Ramadan a matsayin kafofin da ake sa tafsiri ko na rediyo ko na talabijin da yardar Allah. Haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana katari akan abubuwan da za mu faɗa, mu faɗi daidai, abin da za mu fahimta mu fahimta a daidai, sannan idan mun zo yin aiki mu yi aiki daidai. Sa'annan kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kwanakin da suka shuɗe namu tun daga kan Ramadanan shekara 1444 har zuwa wannan da muke gab da isa cikinsa, alherin da yake ciki wanda muka aikata Allah ya karɓa, sharrin da yake ciki na cikin ayyukanmu Allah ya gafarta mana. Sannan Allah ya cika mana ni'imarsa Waɗannan kwanaki a cika da mu, kuma a shiga watan Ramadana tare da mu, kuma a kammala tare da mu da yardar Allah. Ibadoji na alkhairai da ake a ciki, Allah ya sa da rabonmu a ciki. Sharri kuma na rabon shaiɗan, Allah ya raba mu da shi. Galibi idan za mu yi, mukan ɗauki ayoyi ne waɗanda suka yi magana akan ahkamus siyam, waɗanda dukansu Allah ya tattara su a wuri ɗaya ne a cikin Alƙur'ani. Duk cikin Ƙur'ani ba inda Allah ya magana akan hukunce-hukuncen azumi sai wuri ɗaya a cikin Suratul Baqara, daga aya ta 182 zuwa aya ta 185. Kamar tun da darasin namu takaitacce ne na yini ɗaya, ba zai yiwu a ce mu karance dukan hukunce-hukuncen da suka shafi azumi a wannan darasin ba. Za mu ɗauki waɗanda aka fi yin yawan tambaya a kansu ne, da kuma yawan matsalolin da mutane suke buƙatar su sani a cikin waɗannan kwanaki kafin a shiga. Don haka aya ɗaya daga cikin ayoyin nan guda biyar ita ce tafi alaƙa da galibin matsalolin da mutane ke tambaya, waɗanda a kansu ne in Allah da za mu taƙaita bayananmu. Kama za a karanta mana waɗannan ayoyi, musamman da ya ayoyi farko guda biyu, sai mu taƙaita bayaninmu a kansu da yardar Allah. Alaramma Nazif Ahmad, Allah ya yi albarka ya gafarta wa mahaifinka. Kutiba alaikumus siyam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ya waɗanda suka yi imani, an wajabta azumi a kanku kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka gabace ku, saboda ku samu takawa. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya ce an ɗora muku ku yi azumi ne a cikin waɗansu kwanaki ƙididdigaggu ko kuma waɗansu yininnuka ababen ƙidayawa. Faman kana minkum maridan, duk wanda daga cikin ku ya zama marar lafiya ne a cikin waɗannan kwanaki, aw ala safar, ko kwanakin suka same shi alhali yana halin tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhar, to yana da damar ya sha ruwa ya karya wannan azumin ko ya ajiye shi, amma daga baya ya biya a cikin waɗansu kwanakin na daban. Wa alal ladhina yutiqunahu, amma waɗanda suke wahala wajen yin azumi, wahalar da ta sa ba za su iya yin azumin ba gaba ɗaya, an ɗora musu fidiyatun, su yi fansa akan kowane yini da suka karya na azumin, ta'amu miskin, ta hanyar ciyar da miskini. Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul la. Duk wanda ya ƙara wani abu na alkhairi bayan abin da aka ɗora masa na wajibi na ciyarwa, Sai ya ba wa talaka na wajibin, sannan ya ƙara masa da gyara a kai, fa huwa khairul lah, to wannan alheri ne a gare shi. Wa an tasumu khairul lakum, amma ku yi azumi shi yafi alheri a gare ku, in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kuna sani. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne ayoyin da suka buɗe bayani akan hukunce-hukuncen azumi. Sauran ayoyin dukkansu za su zama ƙarin bayani ne akan waɗannan, amma waɗannan su ne asalin jigon hukunce-hukuncen azumi. Ba za mu yi nisa ba akan tafsiri, tunda hukunce-hukuncen tafsiri wannan mun gama shi a cikin wato tafsirin ayoyin. Amma damuwar mu yanzu hukunce-hukunce na fikihu waɗanda galibin mutane ke tambaya a kai, su za mu mai da hankali a kai. Haka Allah ya ce an wajabta muku azumi, shine ma'anan kutiba alaikum, bi ma'ana furida alaikumus siyam. An ɗora muku azumi a matsayin dole, ba ku kaɗai ba ne, ba ku ne farau ba, kama kutiba alal ladina min qablikum, ‘yan bayan ku su ma an wajabta musu yin azumi. Saboda haka azumi ba mu ne farau ba, in wani yana gani wahala ce, ‘yan baya su ma sun yi kafin mu. Inda a ce azumi ya kai abin da za a fasa, da akan ‘yan baya ne aka fasa. Don haka tunda ‘yan baya suka yi, mu ma dole mu yi. Shi yasa Allah ya ce kar ku ɗauka ku kaɗai ne, kama kutiba alal ladina min qablikum. Kuma amfanin kanku ne ba amfanin Allah ba, la'allakum tattaqun, an ɗora muku azumi ne don ku samu takawa. Wannan ayar tana nuna mana wajabcin azumi, tana nuna mana cewa azumi ba mu kaɗai muka fara ba, sannan tana nuna mana cewa azumi don amfanin kanmu ne. Babban amfanin da azumi zai bamu shine zai sa mu samu takawa. Duk wanda ya samu takawa ko ya kama hanyar aljanna, kuma duk wanda ya samu takawa ya samu babban guzurin zuwa lahira. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Sannan duk wanda ya samu takawa to ya samu matsayi mafi girma. Don Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce jin tsoron Allah shine asalin wato ginshikin rayuwar ɗan adam ta fuskar da zai sa a ce mutum ya gyara zuciyarsa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqwa hahuna. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce mana wanda duk ya fi takawa a cikin mu shi ya fi daraja a wurinsa, inna akramakum indallahi atqakum. Sannan ya ce mana idan muna da takawa to zai zama Allah zai so mu, wallahu yuhibbul muttaqin. Sannan idan muna da takawa a cikin dukkan al'amuranmu, Allah zai kasance yana tare da mu, inna Allaha ma'al muttaqin. Sannan idan muna da takawa, duk damuwar da ta shafe mu, sawa'un al'amura ne na addini ko al'amura na rayuwa, za mu rinka samun sauƙi da mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sannan duk inda tsanani ya zo, ko gari yayi zafi, ko al'amura sun yi tsada, tsoron Allah yana sa Allah ya kawo sauƙi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Sannan idan muka ji tsoron Allah zai sa arzikin Allah ya sauko. Duk wahalhalun nan da ake ciki a yanzu, rashin tsoron Allah ya sa Allah yake ƙara wahalar. Gogoro inda muka ƙara tsoron Allah, to shiga watan Ramadana zai samu ƙara takawa. Da yardar Allah a Ramadana za ku ga Allah zai sa abubuwa za su fara sauka. Saboda ya ce la'allakum tattaqun, za ku samu takawa. In kuka samu takawa kuwa, walau anna ahlal qura amanu wa taqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da a ce mutane za su yi takawa, da Allah zai buɗe albarkatun sama da albarkatun ƙasa. To duk wannan yana cikin sakamako da romo na takawa ga Allah wanda Ramadana za ta bamu. Sannan bayan an mutu kuma duk masu takawa za su je aljanna. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, innal muttaqina fi jannatin wa na'im, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, innal lil muttaqina mafaza, innal lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Saboda haka in muna da takawa, Allah zai sa mu samu aljanna a lahira, don duk wanda kaga ya je aljanna takawa ce ta kai shi. Don Allah ce uiddat lil muttaqin, don masu takawa aka tanadar da aljanna. Duk wanda bai da takawa ba dan aljanna ba ne. To kaga asali in za mu shiga Ramadana, wannan ayar tana nuna mana mu shiga kamar mun shiga makaranta ne da muke neman mu fito da certificate ɗin takawa. Kuma duk wanda ya fito da wannan certificate ba amfanin lahira ba ne kaɗai, tun daga duniya zai ci moriya, sannan kuma ya ci moriyar amfaninsa na lahira. Allah ya amfanar da mu da takawarsa. To.
To sai ayar da take kunshe da hukunce-hukunce, Allah ya ce ayyaman ma'adudat, wato waɗansu kwanaki ne ƙididdigaggu. Yana nufi Ramadana ba dukkan shekara ba ne. Sannan kuma yana nufi Ramadana a cikin waɗansu kwanaki ne kaɗai. Idan ka yi a wasu kwanakin ba a na Ramadana ba, to ba a ayyaman ma'adudat ba ne. Shi yasa ayar can gaba ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ta yadda waɗannan kwanaki ƙididdigaggu kamar ka tambaya waɗansu kwanaki ne, sai Allah ce su ne na shahru Ramadan. Duk wanda ya fara azumi yau saboda tsabar marmari, wa ajiltu ilayka rabbi litarda, to Allah ba zai karɓa ba saboda ayyaman ma'adudat. Sannan duk wanda ya azumi ranar sallah, an riga an gama azumi, Allah ba zai karɓa ba saboda ayyaman ma'adudat. To a cikin wannan wurin akwai mas'ala guda uku. Mas'ala ta farko ita ce, tunda Allah ya ce kwanaki ne ƙididdigaggu, da yaya ake fara ƙidaya waɗannan kwanaki ƙididdigaggu? Ma'anar wannan tambaya shine, da yaya ake tabbatar da ayyaman ma'adudat sun tabbata sun zo za a fara azumi? Wannan shine mas'alatu thubuti shahri Ramadan. Wato yaya ake gane wata Ramadana ya shigo har an shige shi sai a fara azumi? Hanyar da ake tabbatar da wata Ramadana ya zo a fara azumi hanyoyi ne guda biyu. Hanya ta farko ita ce a ga jinjirin watan Ramadana. Ta yaya za a gan shi? Shine idan an yi kwana 29, yau muna 26, saura kwana uku, 27, 28, 29, sai a dubi wata. Idan aka ga wata a daren, to ya tabbata cewa washe gari za a tashi da ayyaman ma'adudat. Ana fahimta? Yaya ake tabbatar da an gani? Shine a samu wato mutum adili guda ɗaya zuwa sama ya gani da idonsa kuma ya ba da labarin cewa ya gani. An fahimta? A samu mutum adili ya ce ya gani, sannan ya ba da labarin cewa ya gani. Kana iya sauka, sai kuma ka tashi a nan. Don haka idan aka samu tabbacin cewa mutum ɗaya ya ga wata, kuma ganinsa ya tabbata, kuma wannan mutumin adili ne wanda ake iya karɓar shaidarsa, to wannan shine ake tabbatar da ayyaman ma'adudat ya shiga. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu ita ce ba a samu kowa ya gani ba, ko kuma an gani amma adalcin wanda ya ganin bai tabbata ba, to sai a cika kwana 30 na Sha'ban. An fahimta? Menene dalili akan wannan? Shine hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama zaka ji ya ce ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. Ya ce wata kwana haka da haka da haka ne. Nawa kenan? Sai ce fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30. Amma idan wani abu ya tare muku watan ba ku gani a kwana 29 ba, to ku cika kwanakin sha'aban su zama 30. Ana cikawa 30, akwai 31? Babu. Washe gari sai a ce 1 ga watan Ramadan, an fara ayyaman ma'adudat. Amma idan wani abu bai tare ba, ba a yi gumma alaikum ba, sai aka gan shi a kwana 29. Galibi a cikin kowace shekara da muke da watanni guda 12 nan, ana samun galibi wata 9 za a ga wata, a wata 6 za a ga wata 29, sauran wata 6 kuma ba za a gani ba, zai zama 30. Ko kuma wani lokaci a rage ɗaya a nan a mayar ɗaya, sai ya zama an yi guda 30 sau 7 ɗayan 5, ko a yi 29 sau 7 30 kuma sau 5. Amma galibi rabi da rabi ake yi, amma a sarƙafe suke zuwa. Ta yiwu a yi wannan watan, wani wata mai zuwa sai a yi ɗayan, wannan sai a yi ɗayan, ta yiwu kuma a jera daga baya a jera ɗayan. Duk yanda ya kama Allah yana yin yanda ya ga dama. Ina fata an fahimta. Don haka kwana 29 shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwanan Sha'aban. Wannan idan aka gani to shine hanyar da ake tabbatar da za a fara kwanakin azumi na farko kenan.
Yaya ake tabbatar da shi kuma an ganin? Shine a samu mutum ɗaya adili. Adili shine wanda wal adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi sagha'ira. Mutumin da baya aikata kaba'irai, yana cika farillai, amma galibi kuma sagha'irai ma yana kauce musu. Ta yiwu a samu yayi lamam, yayi sagira, amma baya yin kabira. An fahimta? A cikin abin da ya bayyana ga mutane. To amma galibi lamam ɗin ma baya yi, kuma koda yayi la yusirru alaiha, baya rena su. Yana ɗaukan laifi laifi ne, baya rena laifi. Wannan shine ma'anan adili. Ana iya samun irin wannan a cikinmu ko babu? Ana samu. Wannan definition ɗin ya fi sauƙi na ta'arifin wane ne adili sama da sauran malaman da suka ce adili shine mutumin da baya ƙarya kwata-kwata, idan kuma an samu ya taɓa yi ma sau ɗaya ne yake a shekara. To kaga wannan yana da wuya a samu. Amma a samu wanda baya aikata kaba'irai cikin abin da ya bayyana ga mutane, kuma yana aikata wajibai cikin abin da ya bayyana ga mutane, to wannan shine abin da wanda ake nufi da adili. To idan shi kaɗansa ya ga wata ko suka gani tare da waɗansu, a tsari na musulunci ba zai gaya wa mutane sai ce na ga wata, a'a, sai je gaya wa shugaba sai ce na ga wata. Zai fara da limaminsu, an fahimta? Sannan sai a je wajen shugaba kuma na hukuma, ko wanda hukuma ta yarda da shi, kamar sarki kenan, ko mu a irin nan sarkin musulmi, ko a sauran ƙasashe ƙungiyoyin da suke kula da al'amuran musulmi, sai sanar da su ta hanyar buga waya ko text, sai a ce da shi kai ne wane, to sai a masa interview. Saboda mu a wurinmu shi adili ne, amma a wurin su ai ba su san shi ba, to dole su yi bincike. To idan garin bincike ya yi wani kuskuren da ya sa ba a tabbatar da shi adili ba ne, sai a jefar da shi, sai a jira ko wani ya gani. Idan aka samu mutum 10 daga garuruwa 10, kowa bai ci intabiyun adili ba, ai su ba su san shi ba, to suna iya cewa ba su yarda ba. Shine zai sa ka ji an ce sarkin musulmi ya ce a cika duk da cewa an ga wata. Ai kai ne ka san wani limamin ku ne, amma shi bai san shi ba. Don haka ko limamin ku ne ya gani, a wurin sarkin musulmi ba dole ba ne ya zama ya cika sharuɗan adalci. To idan aka yi bincike aka tabbatar, sai sarkin musulmi ya ce an ga wata, shikenan sai kowa ɗauki azumi ko ba a faɗi sunan wanda ya ganin ba. Ina fata ana fahimta. Amma idan shi ya gamsu da wanda ya gani, ko da kai baka gamsu ba kai kuma da ganin wancan, to dole ne ka ɗauki azumi. Ina fata an fahimta. Don haka wannan matsala ita ce take tabbatar da yaya ake ganin wata. Sannan kuma hanya ta biyu ita ce idan ba a gani ba sai a cika kwana 30. Daga an cika kwana 30 ba ka jira ka ji wai an sanar, wani sanarwa kuma. An fahimta? Saboda ba a 31, washe gari sai a tashi da azumi. An fahimci wannan? Matsala ta biyu ita ce idan wanda ya ba da sanarwar ganin watan nan aka ƙi karɓar shaidansa, yaya zai yi da shi da almajiransa da jama'ar da su suka yarda da shi? Shin zai gaya musu su sai su ɗauka, su kuma can daga baya in sun gani sa ɗauka ta jiyo musu, ko kuma a shi ma sai ya jira daga sama? Waɗansu malamai suka ce shi da ya gani ya wajaba a kansa ya ɗauka shi kaɗai, amma sauran mutane ciki har da matarsa duk ba za su ɗauka ba, sai dai shi kaɗai, tunda ita bata gani ba shi ya gani. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ra'aytumuhu fasumu, shi kuma wannan ai ya gani. Wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru, in kun gani ku ajiye, shi kuma ya gani. Amma matarsa ta gani, to ba zai ce ta yi azumi ba. Ɗansa ya gani, ba zai ballantana almajiransa da ƴan korensa duk ba zai ce su ɗauka ba, su za su jira sarkin musulmi. In suna so su yi to su ma su gani da kansu, in ji wasu malamai kenan. Sauran malamai kuma suka ce a'a, ko shi ya gani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin azumin mutum ɗaya ko kaga wata, sai dai kai azumi tare da sauran mutane. Hadisi ne tabbata a cikin sunan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin na Aisha, yace as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yuftiru an-nas wal adha yawma yudahhi an-nas. Ranar ɗaukan azumi na musulmi shine ranar da mutane za su ɗauki azumi. Ranar ajiye azumi shine ranar da mutane gama gari za su ajiye azumi.
Ranar babbar sallah ita ce ranar yanka a wurin sauran mutane, ba a wurin mutum guda ba kenan. Wani hadisi a wata riwaya, as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tuftirun wal adha yawma tudahhun. Da ya jingira shi ga ku al'umman musulmi. Al-Imam Tirmidhi da ya kawo wannan hadisi sai ya ce malamai sun ce wannan hadisin yana nuna ana yin azumi na daidai a wurin Allah shine ranar da gama garin mutane suke ɗaukawa. Haka ko da kai a ranar bai maka ba saboda baka ga wata ba, ko kuma ba a ga wata ba a unguwarku, to gama garin mutane da su ake aiki ba naka ba. Ina fata ana fahimta. Don haka ba a yin amfani da ganin watan mutum ɗaya ko ganin watan mutanen nan garin su kaɗansu, in dai suna ƙarƙashin sauran gama garin mutane, sai ranar da gama garin mutanen za su ɗauka. Wannan kuma saboda manufar musulunci ta cewa a samu haɗin kai, a samu limami ɗaya a azumi kamar yadda ake da limami ɗaya a sallah. Ina fata ana fahimta. Don haka a nan idan ka je Madina, idan ka je Makka aka zo Arfa, kana amfani da ganin watan Makka ne ka yi Arfa ko da ganin watan garinku? Ganin watan Makka ne ka je Makka. To in kana garinku kuma za ka yi amfani da ganin watan Makka ne ko na garinku? Na garinku. Saboda haka limaminka na Arfa shine limamin Makka, amma limaminka na azumi na Makka ne? To na garinku da shi za ka yi amfani. Don haka limamin garinku shine sarkin musulmi ko shugaban ƙungiyoyin musulmi na ƙasarku. An gane ko? Ko shugaban gwamnatin musulmi idan gwamnatin ku ta musulunci ne kuma ta ɗora maganar alhakin ganin wata akan wata hukuma, to ita ce za ta sanar kuma da ita za a yi aiki. Ina fata ana fahimta. Don haka duk wanda ya ɗauki azumi, yanzu tambaya ta biyu kenan. Idan mutum ya ji to ai wani malami ya ce shi an gani, ko almajiransa sun gani, ko ‘yan unguwarsu sun gani amma an ƙi karɓa, to kuma gashi su yau sun ɗauka, menene hukuncin ɗaukawa a ranar da aka rabu da sauran mutane? Menene hukuncinsa? Hukuncinsa shine haramun ne ɗaukan azumi a ranar. Shi ma daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari ya yi babi kuma ya rawaito shi mu'allakan, ya ce manzan Allah na ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saumi yammi shak. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin azumi a ranar shakka, ranar ta yiwu an gani, ta yiwu ba a gani ba. Amma idan aka kai gobe ran da kowa zai ɗauka, akwai shakka ne? Babu shakka. Don haka wanda ya rigayi gama garin mutane ce a ɗauka kawai tun yau, wannan shine yau mu shakki. Da wanda ya gani shi kaɗansa amma sauran mutane ba su gani ba, shi kansa zai ji shakka ya ce kai anya ni wani irin idon alamun suru ne da ni. Ana fahimta? To wannan mutum ba zai ɗauki azumi ba, sauran mutane ba za su ɗauka ba sai ranar da sauran gama gari za su ɗauka. Wani zai iya cewa to ai washe garin ma akwai shakka, saboda ai ni ban yarda da maganan sarkin musulmi ba, saboda an ce an gani ya ƙi gani, ko kuma ba a magani ba ma ya sanar yana bin Saudiya ne, don haka zan jira zuwa gobe. In ka jira zuwa gobe, da shakkan gobe da shakkar yau, wani shakkar ne tafi yawa? Shakkar gobe, saboda iyakanku ba ku cika yatsa ba, su kuma nan duk Najeriya sun ɗauka, don haka naka shine yau mu shakki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya hana wannan. Ina fata ana fahimta. Don haka ranar da gama garin mutane za su ɗauka shine ranar azumi a wurin Allah. Wani zai ce to in kuskure aka yi fa, ta yiwu ma ba a gani ba ma ya ce an gani. To idan ma kuskure ne Allah ya karɓa a haka. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran wa idza ijtahada fa akhta'a falahu ajr. Idan shugaba shine al-hakim yayi ijtihadi ya ce wannan shine daidai, sai yayi daidai din, to kuna da lada biyu. Idan yayi kuma sai yayi kuskure, kuna da lada ɗaya. Akwai inda aka faɗi? Wanda ya ci 1 over 2 yayi pass ko bai yi ba? Ballantana wanda ya ci 2 over 2. Na fata an fahimta. Wanda ya ci 1 over 2 ya ci 50 kenan fa. Saboda haka idan aka yi kuskure ma Allah ya karɓa a haka. Saura wani zai ce to akan kuskuren za mu yi azumi? To kuskure nawa kake yi? In Allah ya ce zai maka keke da keke sai a daidai kaɗai zaka shiga aljanna, zaka shiga?
Allah ka karɓa har da kuskuren mu, ka karɓa ka yafe mana. Wanda ya ce sai keke da keke, Allah ka masa haka. Mu ba ma son keke da keke, ko a lahira muna so a mana da sauƙi. In akwai kuskure Allah ya yafe mana. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah, ko mun yarka kama mu, Allah ka yafe mana. Don haka in ka ji an sanar da ganin wata, ka ɗauki azumi kawai. Jama'a an fahimta? Wannan shine farkon ma'anar ayyaman ma'adudat. Matsala ta biyu akan wannan shine, idan aka ce ana jiran azumi, to shin kafin ayyaman ma'adudat ina iya azumi? Kamar yanzu yau ina iya ɗaukan azumi? Yau yaushe? Alhamis. Gobe fa? Juma'a. Ina iya yin azumi yau, ina iya yi gobe, ina iya yi jibi. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ba watan da yafi yawan yin azumi kamar wannan watan na Sha'ban, in dai ba Ramadana ba. To amma kuma ya tabbata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan tasafa Sha'banu fala tasumu, idan Sha'ban ya kai rabi kar ku yi azumi. Idan Sha'ban ya kai daga kwana 15 ya sama kar ku yi azumi. An ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi a wannan watan fiye da kowane wata, kusan ma zai cika shi. To ya za ka yi da wannan hadisin da wancan? Yanda za ka yi shine, idan mutum ya ɗauko azumi daga kafin farkon watan, to in an zo rabi ya ci gaba. Amma wanda da bai yi ba sai da aka zo rabi, fala ta sumu, kar ya ce zai fara azumi. An fahimci yadda ake haɗa hadisan? Fa'ida ta biyu ita ce, yanzu saura azumi kwana 3 ko 4. Zan iya yin azumi yau idan da ina yi? Eh, za ka iya yin azumi idan da ka faro tun daga kan, tun da kafin farkon Sha'aban ma ka yi. Amma idan dai kafin farkon Sha'aban ba ka yi ba, to kar ka yi azumi yanzu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta zo rabi to kar ku yi. Sai dai idan dama ka saba yin azumin Litinin da Alhamis, to yanzu yau Alhamis ya zo za ka yi azumin ka. Ina fata ana fahimta. Ana sa ran ɗaukan azumi ranar me? Ranar Litinin ko kuma me? Ko Talata. To idan aka zo Litinin sai ba a ga wata Lahadi ba, ranar Litinin akwai azumin Ramadana? Babu, ba a fara ayyaman ma'adudat ba. To kuma mutum ya saba yin azumin Litinin da Alhamis, gashi yau Litinin, gobe kuma farkon Ramadana. Manzan Allah kuma sallallahu alaihi wasallama ya ce la taqaddamu, hadisin Abu Hurairah, la taqaddamu Ramadana bi sawmi yawmin wala yawmain. Kar ku gabaci Ramadana da azumin yinin farko ko yini biyu. In dai ana gobe azumi, kar ka yi azumi. Idan ana jibi Ramadana, kar ka yi azumi. To kai kuma ka saba yin Litinin da Alhamis, ya za ka yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa rajulun kana yasumu sauman falyasumhu. Sai dai wanda dama yana da wani azumin da ya ɗauko ko ya saba, to wannan zai iya yin azuminsa. Kamar me? Don haka wanda aka zo ana gobe Ramadana kar ya yi azumi, sai dai wanda ya saba yin Litinin da Alhamis. Wanda bai saba ba haka kawai ba zai zo ya kiri ya ce yau a Litinin bari ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. An fahimta? Haka kuma wanda yake azumin ramuko, dama ya ɗauko ai bai gama ba, gashi yau za a ƙare, to shi ma zai iya yin azumin sa. Kaga illa rajulun kana yasumu sauman. Haka wanda yake azumin kafara, shi ma ai kana yasumu sauman, shi ma zai iya. In banda irin waɗannan, to ba a yin azumi idan ana gobe Ramadana, ba a yin azumi idan ana jibi Ramadana. Ina fata ana fahimta. Allah ya sa mu dace. Matsala ta ƙarshe akan maganan wata shine, idan wani garin da muka yadda da musuluncinsu kuma abokanmu ne, muka ji labari a talabijin ko a waya ko suka yi mana waya suka ce su an ga wata a garinsu kuma adili ne ya gani, mu kuma a garinmu ba a sanar ba, ya za mu yi? Za mu yi amfani da nasu ko za mu yi amfani da namu? Za mu yi amfani da namu ne, ba za mu yi amfani da nasu ba. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-sawmu yawma yasumun nas, ranar azumi ta ce ranar azumin mutane. Mutanen ina? Mutanen kowane ƙasa, mutanen kowane gari. Me yasa ka fassara shi da cewa ba mutanen duniya ake nufi ba? Saboda hadisin da ya tabbata daga Kuraib a cikin Sahihu Muslim. Kuraib yake cewa na yi tafiya daga Madina, na Ummul Fadl ta aike ni zuwa Sham, zuwa wurin Muawiya Ibnu Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda da su gaba ɗaya.
Amin.
Ya ce da na je sai aka ɗauki Ramadana ina garin, ina Sham.
Ya ce sai aka ga wata a daren Juma'a, kamar yau ɗin nan a ce an ga wata kenan, an wuni Alhamis ana gobe Juma'a sai a ga wata. Ya ce fara'aituhu, ni na gani da kaina. Sai na ɗauki azumi, Mu'awiya ma ya ɗauki azumi kuma ya umarni aka fara azumi. Ana nan ana nan bayan an ɗauki azumi sai na kamo hanya sai zan dawo gida, sai na dawo Madina. Sai na samu a nan kuma ana gab da ranar sallah. Na fata ana fahimta. Sai na samu Abdullahi bin Abbas, sai na ce da shi, sai Abdullahi bin Abbas ya ce, yaushe kuka ɗauki azumi a Sham? Sai ce ai ranar Juma'a aka fara azumi. Ya ce can mu kan ba mu ga wata ba, don haka sai ranar Asabar muka fara azumi. Sai ce to ala taktafi bi ru'yati Muawiya, kai ba za ka yadda da Muawiya shugaba ne ai, in ni da na gani. Ya ce ra'aita, kai ka gani? Ya ce ni da kaina na ga wata. Ya ce to na ji. Ya ce to ai Muawiya shugaba ne kuma ya ba da umarni a yi azumi a can an yi, kai ba za ka yi biyayya wa Muawiya ka ɗauki azumi ba? Sai ce haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a sunnarsa cewa kowane gari da shugabansu. Don haka Muawiya ya yi a can, mu ma a nan muna jira shugabanmu sai ya faɗa. Don haka shugaba bai ce a ɗauka Juma'a ba sai Asabar. Don haka sai Asabar muka ɗauka, kuma ba za mu yi sallah ba sai mun kai kwana 29 ko 30. Don haka za mu yi amfani ne da ganin garinmu. Wannan shi yake nuna cewa as-sawmu yawma tasumun yana nufi yawma yasumu ahlu baladikum. Ranar da garinku za su ɗauki azumi shine ranar. Don haka idan jamhuriyar Nijar suka ga wata sai su ɗauki azumi a ranar. Idan mu ba a ce mun ga wata ba, ko da kai ka gani da idonka, sai ka jira shugabanka na garinku shi ya ce ku ɗauka. Ina fata an fahimta. Haka mu ma idan muka gani, to bai halatta ba mutanen jamhuriyar Nijar su ɗauka sai shugabanninsu a can sun ce su ɗauka. Kaga mu muka fi ko ina maƙwabtaka, tunda mu kan ma uwa ɗaya ne uba ne, kowa da tasa, kowa da nasa. Amma duk da haka kowa zai ɗauki azumi bisa ga yadda shugabansu ya faɗa. Amma idan shugabanninsu suka ce mu mun gamsu da ganin Najeriya, sai su suka ce a yi, to ya halatta. Idan shugaban garinmu sai ya ce na gamsu da ganin Saudi Arabia, don haka tun da an gani a Saudi Arabia mu ma mu ɗauka, sai ku ɗauka saboda shugabanku ne ba saboda Saudi Arabia ba. Amma idan ku da kanku ne gaba gaɗi saboda Saudi Arabia sun ɗauka, ba za ku ɗauka ba. Jama'a an fahimta da kyau? Don haka wannan shine ayyaman ma'adudat. To sai Allah ya ce faman kana minkum maridon aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Wannan shine ɓangare na biyu na darasin mu. Allah ya ce wanda bai da lafiya ko wanda yake halin tafiya, wannan akwai takadirin faman kana minkum maridan aw ala safarin, akwai takadirin fa aftara ko kuma falahu an yuftira fa iddatun min ayamin ukhra, bi ma'ana wa alaihi iddatun min ayamin ukhra. Duk wanda bai da lafiya ko yake halin tafiya to zai iya karyawa sai ya rama a waɗansu kwanakin na daban. Me ake nufi da wannan? Shine duk wanda yake halin ciwo, Ramadanan ayyaman ma'adudat suka shigo suka same shi bai da lafiya, kuma dole sai ya ci abinci kafin Ramadana, to an zo Ramadana ma ya ci gaba da cin abincinsa saboda ciwonsa. Haka wanda yake halin tafiya tun kafin a ga wata, yau ma ya yi tafiya, ba zai dawo ba kuma sai ranar 1 ga watan Ramalana. To ranar 1 ga watan Ramalanan ya zo ya dawo ko yana halin tafiya? Yana halin tafiya, to shi ma banda shi ya azumi in ya ga dama yana iya shan ruwa fa'iddatun min ayamin ukhra. Shine ma'anar wannan aya. To amma dangane da rashin lafiya, me ake nufi da rashin lafiya? Rashin lafiya kowa ya san shi, shine canjawar yanayin jikin ɗan adam daga lafiya zuwa cuta. To amma wata irin cuta ce take iya sa a karya azumi? Cutar da take iya sa a karya azumi ita ce cuta biyu daga cikin uku. Cuta uku, cutar farko ita ce ciwo ne amma bai shafi wahalar da azumi ba. Wannan cutar ba a karya azumi a kanta. Kamar mutum yana ciwon yatsa, ciwo ne ko ba ciwo ba? Ko mutum ya tashi yana jin ciwon kai, yana migraine, ciwo ne ko ba ciwo ba? Amma wannan yawanci yana da alaka da azumi? Ba da shi. Ta yiwu in yayi dogon bacci shikenan magana ta kare. Ta iya yiwa a ce ka fito, ya ce ba da lafiya ba zan iya fita ba, amma ba zai iya azumi. To wannan idan ciwon ka bai shafi azumi ba, to za ka yi azumi. Ko mutum ya karye, zai iya fita yawo ne? Ba zai iya ba, amma zai iya azumi? Zai iya, to wannan sai ya yi azumi.
Shine wanda almaridu alladhi la yashqu alaihi siyam. Ciwo na biyu shine almaridu alladhi yashqu alaihi siyam, mai cutar da azumi zai bashi wahala, kamar zazzaɓi. Zazzaɓi yana da buƙatar yawan shan ruwa, zazzaɓi yana da buƙatar allura, zazzaɓi yana da buƙatar shan magani, zazzaɓi yana da buƙatar wato hutawa sosai. Mai zazzaɓi yana da buƙatar wato a sa masa ruwa, wani ma a sa masa jini, wani a sa masa. To wannan kaga yana da buƙatar ya karya azumi. Idan kuma ya yi azumi a haka zai wahala sosai, ko ba zai warke da wuri ba, to wannan shi ya halatta ya karya azumi. Idan ya fara ciwon tun kafin asuba, to kar ma ya tashi da azumin. Idan kuma bai fara ciwon ba, ya ɗauki azumi, idan ciwon ya zo sai ya karya. An fahimci wannan? Mai ciwo na uku shine almaridu alladhi yashqu alaihi siyam wa yadurruhu almarad. Shine wanda zai wahala idan ya azumi kuma zai ƙara cutuwa, cutar da za ta iya tsananta a garin a kansa. Yana da ciwo ɗan daidai wanda zai iya karya azumi, amma shi sai ya ji cewa gare ya azumi, sai ya fara azumi, sai aka ce masa in baka in kai azumin nan ta yi maka mutu, ko kuma daga zazzaɓi zaka koma ulcer, ko kuma ke yanzu daga yanzu kina da ciki kina jin wahala, in kika ci gaba da yin azumi fa za yi ki bari. Ka gane, kun gane wannan? To zai jawo wata cuta mai tsanani. To wannan ya wajaba ne a karya azumi, ba wai ya halatta ba ne. Wancan na farkon ya halatta ya karya azumi, amma in ya ga dama ya azumin sa. Wannan kuma fa dole ya karya azumi, in yayi azumi yayi laifi. Ana fahimta? Wannan shi ne kashe-kashen mara lafiya guda uku. To sai Allah ya ce au ala safar, ko mutum yana halin tafiya. Wanda yake halin tafiya ya kasu kashi uku. Akwai matafiyin da bai halatta ya karya azumi ba, akwai matafiyin da ya halatta ya karya azumi, akwai matafiyin da ya zama dole ya karya azumi. Matafiyin da bai halatta ya karya azumi ba shine matafiyin da ya yi tafiyar da bai kai a yi ƙasaru ba. Akwai mutumin da zai tafiya, zai iya ya wahala a cikin wannan tafiyar, amma bai kai a yi ƙasaru ba. Kamar idan a cikin garinku, garinku yana da tsayi, yana da faɗi, kana zaune a Legas, sai ka tashi daga ƙurya zuwa ƙurya, daga dungu zuwa dungu, za ka yi tafiya mai yawan da ta yiwu wanda zai yi tafiyan kilomita 100 in a waje ne, in ya saki hanya sai ya fi ka samun sauƙi. Kai kuma ko ina kana tsayawa, ga yawan gosulo, ga wane ne. Ta yiwu kai tafiya a wani garin da a sake ke, amma saboda tsabar wato nisan garin kawai, kamar yanzu a ce birnin Riyadh na Saudi Arabia, faɗinsa kilomita 60 ne gari ɗaya. Ka tashi kana tafiya a cikin gari ɗaya daga nan har ka je Alƙaleri, amma baka kure garin ba. To irin wannan zai iya yin ƙasaru? Ba zai yin ƙasarun sallah ba, tunda bai bar garin su ba. To haka kuma ba za a iya karya azumi don wannan ba. Ana fahimta? Haka kuma idan tafiyarsa bata kai da za a yi ƙasaru ba a wurin malaman da suka ɗora cewa ƙasaru ana ƙirga shi da kilomita ne. Mafi ƙarancin kilomita a wurin malaman da suke ƙirgawa da burdi 4, to dole sai ya zama wato sai ya kai kilomita 82. Kamar daga nan zuwa Tafawa Balewa kenan, ina muku kiyasi ta nan. Ko daga nan in a hanyar Ningi zuwa Gadan Maiwa shine kilomita 80, to daga nan ne zaka iya kasaru. Amma in tafiyar ka zuwa Kafin Madaki ne, ko tafiyar ka zuwa Das a wannan hanyar, to bai kai kai kasaru ba a wurin jimhurin malamai. Amma a wurin malaman da suke gani babu adadi na haddin kilomita ko na tsayin tafiya, in dai sunan abin tafiya ne. Saboda Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, in dai kun yi tafiya a bayan ƙasa, to menene a urfin ku sunansa tafiya? Yanzu a nan a tsarin mu a al'adance, idan mutum ya je Das, za a ce ya yi tafiya zuwa Das, ko za a ce ya je Das? Amma idan mutum ya je Gudum daga nan, za a ce ya je Das ko ya yi tafiya zuwa, ya je Gudum ko ya yi tafiya zuwa Gudum? Za a iya ƙasar in ka je Gudum? In ka je Yalwa fa? Za a ce mutum ya yi tafiya zuwa Yalwa? Duk da mu ma 'yan ƙauye ne, muna bayan gari. Ya je Bayara ko ya yi tafiya zuwa Bayara? To kaga duk waɗannan ba za a yi ƙasaru ba. Amma in ya je Das, za a ce ya yi tafiya? To in dai a urfin mutane ya kai a ce ya yi tafiya, to Allah maɗaukakin sarki ya ce wa idza darabtum fil ardi, in kun yi tafiya, Falaisa alaikum junahun an taksuru, ba laifi ku yi kasaru. To Allah ya jingina shi da tafiya, bai jingina shi da kilomita ba. Ina fata an fahimta. To in a wannan mazhaban ne kana iya yin kasaru kuma kana iya karya azumi in za ka yi tafiya zuwa Das. Ina fata an fahimta. Amma idan a wurinka zuwa Das za ka je Das ne, ba tafiya za ka yi ba, to in za ka je cin kasuwa ba za ka karya azumi ba. Amma wanda zai je kasuwar Das kuma shi yana mazhaban ana iya yin ƙasar in an je Das, to zai iya karya azumi ma in ya je Das. Ana fahimta da kyau? Ina ta magana akan Das, waɗanda ba sani ba, kamar kilomita 50 kenan ko 45 daga inda kake. To don haka wanda zai yi tafiya, idan tafiyarsa ta kai a yi ƙasaru na sallah, to zai iya karya azumi. Ina fata ana fahimta. Zai iya karya azumi idan ya riga ya yi tafiyar sai ya ji wahala sai ya karya, ko da ya ɗauki azumin fa. Yana iya kuma idan yana can ɗin bai dawo ba sai azumin ya zo, sai kar ma ya ɗauka abinsa, tunda sunansa matafiyi idan bai dawo ba. To idan ka je gari za ka yi kwana 1, kwana 2, kwana 3, ai kana matsayin bako ne, kana halin matafiyi. A kwanakin ana yin ƙasaru na sallah? Eh, ana yi. To azumi ma kana iya ajiyewa, kowa ya ɗauka, kai ka yi ɗaukawa abinka sai ran da ka dawo gida. Ina fata an fahimta. Wannan duka ya halatta ne. Amma da ka yi azumi da ka ajiye, wanne ya fi? Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan ya azumi shi yafi. Ina fata an fahimta. Saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fita tare da sahabbai za a tafi abin nan, za a yi tafiya a cikin Ramadana, sai sahabbai suka ce waɗansu sun ɗauki azumi, wasu kuma sun karya. To kaga za ka zaɓi wanda ka ga dama kenan. Amma ka yi azumi shi yafi. Saboda Annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki azumi, sai da aka je aka wahala ne kafin daga baya ya sha ruwa ya karya. Kaga a ɗauka shi yafi kenan. Amma tafiyar da akwai tsananin wahala, ko ka ji wahalan wasu sun karya, kai kuma kace kai ba za ka karya ba, kai Ahlus sunna ne, karya kake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani an taru a kansa, ya ce yaya? Aka ce azumi, bai sha ruwa ba, ya ce zai cika. Annabi ya ce ula'ikal usatu, wannan ya saba mu. Kaga babbar magana ce manzon Allah ya ce ka saba masa. Ya ce laisa minal birri asiyamu fi safar, ba gwaninta ba ne kai azumi kana tafiya kana wahala. Don haka idan kaga zaka sha wahala ka karya azumi kawai. Kuma kana tare da almajiranka ne, ka fito ka ce musu ayyuhan nas, ce na'am, ya kai haka. Ka karya a gaban su don kowa ma ya karya. Kar ka wahal da mutane, ba sunna ba ne a yi azumi ana shan wahala kuma ana halin tafiya. An fahimta? To sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce bayan maganar matafiyi. Matsala a nan akan matafiyi shine, shin sai ka fara tafiya ne ka karya, ko kuma tun daga garinku, ko tun da riga an yi niyya sai ka karya? Zancen da ya fi rinjaye shine yadda ake kasaru, ba ka fara kasaru tun kana garinku sai ka fita ko? To shi ma wannan sai ka fita tuku, sai ka je inda ake fara kasaru. Shine in ka daina ganin gine-ginen garinku, to kana iya tsayawa ka yi kasaru. To shi ma wannan kana iya karya azumi daga wurin. Amma in kana garinku, sunanka matafiyi ko sunanka mai niyyar tafiya? To mai niyyar tafiya Allah ya yi magana a kansa? Sai wa? Matafiyi. Don haka sai ka zama matafiyi ka karya. Na fata an fahimta. To sai Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu, waɗanda ba za su iya ba. Wasu malamai suka ce ma'anansa wa alladina la yutiqunahu, wanda ba za su iya azumi ba saboda tsufa kenan. Abdullahi ibn Abbas ya ce huwal Kabiru wal ajuz, ash-shaykhul Kabiru wal ajuz la yutiqani siyam, wanda ba za su iya azumi ba, da tsoho da tsohuwa. A da Allah ya magana akan marar lafiya sai ya faɗi tsoho a nan. Dole tsoho ya zama marar lafiya ne? Ba dole ya zama marar lafiya ba. Amma shi ma kamar marar lafiya yake, sai dai ciwonsa ya fi na marar lafiya, don shi ba zai warke ba, sai dai ta yin gaba gaba. Don haka tsoho idan ba zai iya azumi ba, ko azumi yana bashi wahala, ko da zai iya, to ‘'ya'yansa su ba su shawara su ce baba, an daɗe ana ibadan nan kuma Allah ya karɓa in Allah ya so. A yanzu kan a haƙura, Allah ga ayarka ita ce a sha ruwa. Ayarka ba ita ce wa anta sumu khairul lakum ba, ayarka ita ce falyasumhu ba, ayarka ita ce fidyatun ta'amu miskin. Ka karya azumi mu za mu ciyar maka, ko ka karya azumi ka ciyar abinka. An fahimta da kyau? Don haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya dace da wannan shine duk tsohon da ba zai iya azumi ba, ƴaƴansa su ce masa ya haƙura.
Kar ya zama yana azumi yana amai, yana azumi yana tagayyara. A'a, ya ji da ciwo ɗaya ya haƙura da wancan. Kuma Allah zai ba cikakken ladansa. An gane ko? A masa ɗan farfesun sa ya sha, a masa ɗan shayin sa ya sha, ya jira ku kuma an sha ruwa ku kawo dabino, shi ma bismillah ya ci abinsa. Allah ne ya ciyar da shi fidiyatu ta'ami masakin, sai a ci da miskini a madadin wannan. An fahimta da kyau? Don haka marar lafiya a can Allah ya ce ya rama, nan kuma tsoho Allah ya ce me? Ya ciyar. To sai waɗansu wanda su Allah bai yi magana a kansu ba, su marar lafiya ne ko su tsoho ne? Shine mace mai ciki da mace mai shayarwa. Idan ka ce su marasa lafiya ne, za su yi meye? Za su rama ne irin na marar lafiya. In ka ce su tsoho ne, to za ka ce za su ciyar ne. Da wa suka fi kama a cikin wayannan guda biyu? Tsakaninku da Allah ba su fi kama da tsoho ba? Mara lafiya zai warke ko ba zai warke ba? Mai ciki fa? Saboda haka hukuncin ta ɗaya da na mene? Me dalili? Shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Abdullahi ibn Abbas, na Anas ibn Malik al-Ka'bi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah wada'a anil musafiri shatar as-salah wa wada'a anil musafiri wal hamili wal murdi'i as-siyam. Allah ya ajiye, ya yafe rabin sallah wa matafiyi, ya kuma yafe azumi wa matafiyi da mai ciki da mai shayarwa. Ya yafe rabin sallah wa matafiyi, ya yafe azumi wa matafiyi da mai ciki da mai shayarwa. Kun ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Sai malamai suka ce matafiyi an ajiye masa rabin sallah, mun gama magana a kansa ko? Shine yayi kasaru. Sallah azhar raka'a nawa? Sai ya mata nawa? Haka la'asar, haka isha. Kaga an ajiye masa rabin, daga baya zai rama? Ba zai rama ba. To sai ya ce azumi kuma Allah ya sauke wa matafiyi, ya kuma sauke wa mai ciki da mai shayarwa. Sai ya sake dawo da matafiyin ya ce an ajiye masa azumi. Da aka ajiye masa azumi, an yafe masa kwata-kwata ne ba zai yi ba, ko kuma an ɗauke masa ne daga baya zai rama? To wada'a anhu siyama fi ayyamin ma'dudat wa ja'alahu fi hukmi fa'iddatun min ayyamin ukhra. Shine ma'anar hadisin. Idan matafiyi ne ba zai yi azumi yanzu ba, amma daga baya zai rama. Matafiyi zai ciyar ne? Da nassin Alqur'ani. To sai annabi ya jera su da mai ciki da mai shayarwa. Don haka mai ciki da mai shayarwa hukuncin ta hukuncin wane ne? Matafiyi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Don haka matafiyi ramawa zai yi ko ciyarwa? To haka mai ciki. Mai shayarwa fa? Ramawa ita ma, saboda wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine masabar Hanafiya, shine masabar Malikiya, shine masabar Shafi'iyya, shine masabar Hanabila, shine masabar kusan dukkan malamai. Wasu malamai ma sun ce ijma'i ne. Wasu malamai sun ce duk sabanin da ya faɗi wata fatawa ba wannan ba fa huwa shadh. Inji Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz, Allah ya masa rahama. Amma duk da haka akwai riwaya daga Abdullahi dan Abbas da Abdullahi Ibn Umar da waɗansu da suka ce a'a, ciyarwa kawai za ta yi. So da wannan hadisin suka ce wada'a ma'anansa an yafe kenan. Tunda ya ce wada'a an yafe, kamar yadda aka ce an yafe wa matafiyi rabin sallah, zai zo ya rama rabin ne? To sai ya ce kamar haka ne ita kuma mai ciki. Ana fahimta? Sai suka fahimci wannan. To amma zance wanda zai ɗauki ya yi daidai da fassarar larabcin ma shine ba za ka ɗauki wannan ba, saboda ya jera su da almusafir. Shi almusafir kuma ai Allah ce fa'idatu min ayyamin ukhra. Sannan ko da ta kiyasi ne, in za ka yi kiyasin mai ciki ta fi dacewa da mara lafiya ko ta fi dacewa da tsoho? Tsoho ne Allah ya ce ciyar. Ta fi dacewa da mara lafiya, ba ta dace da tsoho ba. An fahimta? To idan mutum yana da rashin lafiya, sai rashin lafiyansa ya kama da na tsoho, shine ciwon da ba a warkewa. Ciwon ulcer da ya zama chronic, kuma likita ya ce kai kan fa kullum dai kai ta shan magani ba za ka warke ba. Akwai irin su ko babu? Ko ciwon zuciya, ko ciwon hanta, Allah ya kiyaye. Sai aka ce baka da magani, sai dai kai ta shan ƙwaya kullum, kuma kullum sai ka sha ƙwaya sau uku. In za a sha ƙwaya sau uku kuwa dole a sha da rana.
Sai aka ce mishi dole ka riƙa shan magani ko dole ka riƙa cin abinci, saboda maganin ka ba zai aiki ba sai da abinci. To wannan dole sai karya azumi. To yaushe zan rama? Aka ce ai kai ba ramawa, kullum zaka ci gaba da haka. To wannan sai ya ajiye hukuncinsa hukuncin tsoho. Ana fahimta? Irin wannan su ne wanda za su ciyar. Matsala ta ƙarshe shine yaya ake ciyarwa. Yadda ake ciyarwa hanya biyu ce. Ko ka yi ciyarwa irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cikin Sahih Bukhari wa Ka'ab ibn Ujra, shine ka ciyar da kowane miskini ɗaya, shi yake madadin azumi ɗaya, sai ka bashi abinci rabin sa'i. Kun san sa'i? Sa'i shine irin yadda kuke cire fidda kai. Kun gane wannan kwanon? Ai kun san ya fi girman ƙaramin mudu irin namu, amma bai kai babban kwano ba. Yana daidai da kamar mudu ɗaya da rabi ne. To wannan shine sa'i ɗaya. To rabinsa shine abin da zaka ba wa miskini ɗaya akan kowane azumi. Ina fata ana fahimta. To duk azumi ɗaya ana bin ka azumi 10 sai ka ba wa mutum 10, ko ka samu mutumin da iyalansa sun kai 10 sai ka ba shi kwano 10, shikenan mudu 10. Ana fahimta? Ko kuma in azumi 30 ne sai ka ba wa masu goma goma guda uku, ko masu biyar biyar guda shida. An fahimta? Shikenan ka cika. Hanya ta biyu ita ce ka ba su abinci dafaffe. Shi kuma shine yadda Abdullahi bin Abbas da kuma Anas dan Malik suka riƙa yi. Anas dan Malik da ya tsufa, Imam Bukhari ya ce sai tara mutane, sai sa a dafa abinci da gurasa da nama da farfesu, abinci mai kyau kenan ake bayarwa. Sai ka ba mutane gwargwadon yawan azumin, kowa in ya ƙoshi shikenan ka ajiye musu suna ci, wanda duk ya tashi azumi ɗaya ya tashi, haka haka za ka yi sai sun ƙoshi. In ka ci da ƙato 10 gwauraye shikenan ya ƙare. Ko ka samu in goro ne dai mutum ɗaya, amma in magidanci ne shi akwai albarka, yana da 'ya'ya 10 da mata uku, sai ka bashi na mutum 13, har da shi 14 kenan, shikenan. Ana fahimta? To sai Allah ya ce faman tatawwa a khairan, in ka zo ciyarwa ka ƙara yafi idan magidanci ne. Idan goro ne ka bashi kaɗai ka sallame shi. Amma idan magidanci ne faman tatawwa a khairan, ka bashi azumi 10, ka bashi kwano 10, sai ka ce to kuma ga kuɗin cefane kuma 10,000, fa huwa khairul lah, to wannan yafi alheri a gare shi. Wannan ina ji su ne da yawa daga cikin matsalolin da aka fi tambaya akai, kuma lokaci ya ƙare. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.